ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a farfajiyar wannan makaranta mai albarka a don halartar taro na sauka Alkur'ani na wannan makaranta mai albarka, makarantar Abdullahi ibn Mas'ud litahfizul Qur'an a garin Daura a Katsina State a Nigeria. Ina farin cikin kasancewa ta gaban waɗannan manya-manyan mutane, manyan gari, iyayen gari, jami'an gwamnati, manya-manyan malaman addini na Musulunci, manyan 'yan siyasa, iyayenmu mata da iyayen ɗalibai da su kansu ɗaliban maza da mata, ƙananan su da manyan su, duka a wannan wuri. Yau muna cikin farin ciki, muna cikin yi wa Allah godiya dangane da wannan abin alheri da ya same mu, kuma muna murna wa iyayen yara, muna murna wa hukumar makaranta dangane da wannan babban nasara da Allah ya ba su na yaye waɗannan ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'ani, suka yi sauka Alƙur'ani, suka haddace hadisai, suka haddace maƙalu, suka zo suka gabatar mana. Wallahi mun shaida makaranta Abdullahi bin Mas'ud ta yi ƙoƙari a garin Daura. Mun shaida ba ƙarya ake yi ba, makaranta Abdullahi bin Mas'ud ana karatu da gaske. Muna muku addu'a, muna muku fata alkhairi. Kafin na fara cewa komai, zan yi amfani da wannan dama wajen roƙon ainihin wato addu'a daga bakin ainihin ku bayin Allah mahalatta da waɗanda suke kallon mu a nesa. Addu'a ce nake nema ta alfarma ga malamina, jagora na, wanda shi ya ɗora ni akan hanyar ilimi da karatu, Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wanda yau gani a garinsa, gani a mahaifarsa, gani inda ya tashi ya yi tsalle-tsallensa da wasanninsa da karatunsa, gani a gaban iyayensa da 'yan uwansa da 'yan uwansa da danginsa. Ba zan fara cewa komai ba sai na yi addu'a ta musamman ga malamina, uba kuma jagora, Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ya fi masa, Allah ya sa dan aljanna ne, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah Ubangiji ya albarka a cikin iliminsa, Allah ya albarka cikin zuri'arsa, Allah ya albarka cikin 'ya'yansa, Allah ya albarka cikin garinsa, Allah ya albarka cikin danginsa. Kuma ina muku ta'aziyya, ba ina daɗa fama muku rasuwa da ainihin wannan rashi da mutanen Daura da mutanen duniya suke akan wannan bawan Allah ba. Ya cancanta, ban isa ne magana a mahaifarsa ba ba tare da na roƙan masa addu'a a gaban duniya ba. Allah Ubangiji ka haɗa mu cikin rahama tare da Malam Jafar. Allah ya fi masa, Allah sa ya huta. Zan ɗauki maganganu na da nasihuna a gaba-gaba kamar haka. Abu na farko shine muhimmancin raya da kuma taimakon makarantu na Alƙur'ani da ilimi na Alƙur'ani da sauran ilmummuka na addini a matakin farko kafin ilimin zamani, ilimin boko. Duk wani ilimi da kuka sani, ya ku yan uwa musulmi mutanen Daura, abun so ne. Huzaifa ibn al-Yamani yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil khair wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an aqa'a fihi. Mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ilimi na alheri, ni kuma ina tambayansa hadda ma na sharrin, a gaya min shi tunda ilimi ne. Yace amfanin in san shi saboda kada in fada a ciki, kada wani nawa ya fada a ciki. Ina yin wannan ne makhafata an yudrikani, saboda kada sharri ya riske ni. Ashe ilimi abun nema ne, ilimi abun ɗaukan lokaci ne a neme shi, ilimi abun kulawa ne da shi. Wannan makaranta ta Abdullahi bin Mas'ud yau tana da shekaru sama da 20 da wani abu a wannan gari na Daura, amma yau gashi yarinya karama ta samu hawaye, ta samu zubar da hawaye, ta samu kuka dangane da matsalolin da wannan makaranta take ciki barkatai. A yau Sun yaye ɗalibai a yau, wannan sauka ta kai ta takwas. Sun yaye ɗalibai a nan garin Daura ɗaruruka, wanda duk a nan makarantar suka koyi karatun Ƙur'ani, suka koyi ilimi. Amma yau gashi wurin da za su zauna, inda za su karantar da ɗalibansu babu. Masu kuɗi, masu hali suna ina? Za mu yi bayani akan wannan a ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alƙur'ani littafi ne da ya cancanta a masa hidima. Duk wani ilimi da ka sani ya biyo bayan ilimin Alƙur'ani. Allah bai ba mu wani littafi ba sama da Alƙur'ani. Ba mu da wata magana mai daraja, mai matsayi sama da ta Alƙur'ani. Alƙur'ani shine littafin da Annabi ya karɓe shi a wajen Allah shekara 23, ba shekara 2 ba, ba ɗaya ba, ba uku ba, 23. Allah yana saukan masa da wannan saƙo. Sai da ya zauna tsakanin Makka da Madina, Allah yana karantar da shi wannan Alƙur'ani. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Waɗannan ayoyi suna magana akan yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani, suna magana akan daraja Alƙur'ani da muhimmanci Alƙur'ani. Ku sa 'ya'yanku su karanta Alƙur'ani, ku sa 'ya'yanku su haddace Alƙur'ani, ku sa 'ya'yanku su san ma'anonin Alƙur'ani, ku tura 'ya'yanku da iyayenku da matanku su yi karatun Alƙur'ani, da shi ne za ku rabauta. Don littafi ne da yake shiryowa zuwa ga hanyar da tafi kowace miƙewa daidai. Duk wata hanya wadda ba ta Alƙur'ani ba, wallahi a karkace take. Hanyar Alƙur'ani ita ce a miƙe. Yahdi lillati hiya aqwam. Alƙur'ani yana bushara ga waɗanda suka aikata aiki mai kyau, suna da babban lada, suna da matsayi, suna da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yau mutane sun yi bacci, mutane sun manta, mutane sun rafkana, mutane sun tafi sun yi nesa, sun watsar da wannan littafi. An bar shi wa miskinai, talakawa, wanda ba su da inda za su zauna su koyi ƙur'anin nan, wanda littafin nan shine jagoran duniya gaba ɗaya. Za ku ga makarantu ana ginawa na zamani na boko. Inyamuri zai taho daga kudu ya zo garurukanmu na arewa, ya samu guri ya tamfatsa makaranta iya ganinka. Mu sayar masa da gidajenmu ya gina, mu ɗebo 'ya'yanmu mu bashi, mu ɗebi kuɗi mu bashi, ya ninka mana kuɗin makaranta mu ɗauka mu biya. In ba mu biya ba ya kori 'ya'yan. Amma babu ƙur'ani a cikin makarantar, ba hadisi a cikin makarantar, ba tarbiyya a cikin makarantar. Amma mun yadda mu yi wannan hidima. Makarantun ƙur'ani sun mutu, iyaye sun kashe su, mutanen gari sun kashe su, manyan gari sun kashe su. Ba a mai da makarantar ƙur'ani, ba a mai da makarantar islamiyya wata abar a zo a gani ba. Duk inda ka tarar da makarantun islamiyya a ƙasar nan akan bara suke rayuwa da roƙo, bara. Amma ga makarantu nan na boko ana buɗe su, suna tara miliyoyin kuɗi a account ɗinsu. Wani ya buɗe makaranta a wata unguwa, duk gidajen layin unguwar da an ɗaga gida shi yake siya. Kuma abin mamaki, patronizers ɗin wanda suke patronizing makarantar, masu turo 'ya'yansu suna ba da kuɗin makarantar, duk 'yan unguwar ne, duk 'yan garin ne. Amma makarantun islamiyyarsu suna yin karatu akan kwata ta bakin titi, katako suke ɗorawa akan kwata, suna aron garejin mota, suna karatu a rusasshen wuri. Muna alfahari da manyan motoci a gari, muna alfaharin gina manya-manyan gidaje a gari, muna auro jajayen mata a garuruka nesa ba kusa ba, muna tai. Amma ga yara ƙanana, 'ya'yanmu nan, mun kashe future ɗinsu.
Mun kashe mustaqbal ɗinsu. Yaron da zai taso nan da shekarar 30 zai rayu, waɗannan yaran ba su da future akan makarantunsu na addini, tunda da bara suke rayuwa. Laifinsu za su yi karatun addini, da haka sai an yi bara za a nema musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai a ce makaranta irin wannan makaranta ta Abdullahi bin Mas'ud, wannan makaranta, wai suna wai bara wai ruwan sha, wai wani ya tona musu borehole, wai ta lalace, wai duk garin Daura a kasa samun wa zai gyara musu rijiyar da za su rinka sha. Waɗannan yara 'ya'ya jarirai ga su nan su sha ruwan da za su yi sallah, su yi alwala. Ai wani abin kunya ne wallahi, wallahi abin kunya ne wallahi. Idan mutanen Daura ba za ku gyara rijiyar nan ba, wallahi Abdallah Gadon Kai zai gyara ta. Wallahi, wallahi zan gyara ta. Idan na ba da sati ɗaya, sati biyu, wannan da rijiyar ba insha Allah ba ta fi ƙarfi na ba, bi iznillahi ta'ala. Sai na yi ta ƙiyamun laili ina sallah, Allah bani kuɗin da zan gyara wa yaran na rijiyar nan. Na san akwai masu kuɗi a nan, akwai attajirai a nan, akwai masu mulki a nan, akwai wanda suka tara a nan, ko babu? Idan za ku gyara, ku gyara. In ba ku gyara ba, Allah nake neman ya taimaka mun, bi idinillahi. Ba da abin da mu gyara ta, amma wallahi Allah sai ya bani, sai na gyara ta da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Ruwan sha, ruwa da yara za su sha su yi alwala babu. Yara su zo tafi su yi ni ba ruwa, bai yi ba. Ni yarinyar nan da ta zo take magana, ni na ɗauka ba haka ba ne, sai da na kira jami'i ya ce wallahi ba mu da shi malam. Ga rijiyar da somo ba tanki, ta lalace, ba yadda za a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wannan kashe gwiwa ne. Wannan shine sakona na farko. Sako na biyu shine, iyaye yara, ku gode wa Allah akan ni'imar da Ubangiji ya muku na waɗannan yara da suka haddace Ƙur'ani. Wallahi ina zaune a nan, sai a ce yarinya za ta zo ta karanta Ƙur'ani da riwayar kaza, ina ta saurara in ji kuskure, ban ji laifi, ban ji kuskure ba. Nake cewa yanzu yaran nan a garin nan suka yi wannan karatun? Na rantse muku da Allah ɗaya, duk duniya ba inda yaran nan ba za su je su yi karatun Ƙur'ani ba. Duk duniya, duk inda ake musabaka Ƙur'ani, yaran nan sun karantu. Ba ƙarya suka yi ba, ba wai maganar ƙira'ar Hafsu ko Warshi da aka saba da ita ba, ƙira'o'i ne suke karatu na zurfin karatu na ilimi mai zurfi. Yarinya ƙarama yar shekara 16, 17, ko aure ba ta yi ba, wata ma ko saurayi ba ta da shi, ka duba yadda take keta Ƙur'ani, take shiga take fita malam. Sun yi karatu, sun yi ilimi, malamansu sun ba su, kuma sun zo suna muku magana, suna gaya muku kun ƙi ku aure su. Saƙon da suke gaya muku kenan ai, kun ƙi ku aure su, haka ne mana. An buɗe makaranta, sun yi karatu, an ce su yi hadda, sun yi hadda, an ce su yi hadisi, sun yi hadisi, an ce su yi kaza, sun yi. Shi yasa suka kawo muku yara 'yan mata guda biyu, cewa suna magana akan ana kashe aure kuma ba a auren.
Allahu akbar.
Ƙara wata kabbara.
Allahu akbar.
Da buga wata.
Allahu akbar.
Ƙalubale na biyu kenan. Duk wanda ya auri wata a cikin yaran nan da Allah ya mata arzikin Ƙur'ani, billahi azim ya auri jari, ya auri alheri. Ba ka da matsalar wa zai maka tarbiyyar 'ya'yanka. Daman me ake buƙata? Annabi ya ce alaika bi zati din taribat yadak. Na hore ka da mai addini, sai hannunka ya samu albarka da alheri. Malam, ga yara suna larabci. Wata da ta zo tana larabci a nan, ni na ɗauka wani limamin masallacin Juma'a ne aka tsayar min da shi a nan, ya sa hijabi da niƙabi. Ashe yar ku ce. Mutanen Daura, ku gode wa Allah, Allah ya muku ni'ima, Allah ya zuba muku karatu a garinku. Amma yarinyar nan ta zo tana kuka, tana cewa in ba ku taimake su ba, makarantunsu za su rugurguje. Wallahi ba ƙarya, sun yi karatu.
Wannan abin da suka yi, babu wata makarantar boko da ta isa ta zo ta yi wannan abin da suka yi. Yaro mun sani zai zo tun daga nursery ana kashe masa kuɗi, play group ana kashe masa kuɗi, pre-nursery ana kashe masa kuɗi, primary ana kashe masa kuɗi, junior ana kashe mai kuɗi, senior secondary school ana kashe masa kuɗi, sai ya zo ya rubuta WAEC da NECO kuma bai ci ba. Amma yau ga yara nan sun haddace Ƙur'ani izu 60, ba da ƙira'a ɗaya ba, ba da ƙira'a biyu ba, ba da ƙira'a uku ba, ba da ƙira'a huɗu ba, ba da ƙira'a kaza ba. Dan Allah, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba? Ta biya. Amma can inda kuke kashe kuɗaɗen ba biyan buƙata. Yaran gashi muna gani a jami'a muna koyarwa, ba sa iya cin jarrabawa sai sun yi sata ansa. Amma yau ga yarinya ta zo da izu 60 a kanta, cewa ake tsaya, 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 ta manta ma, tana ta ƙara ayoyi kawai saboda tsabar haddar ta zauna, ko ina ba ta yi. Amma duk yaron da za a ɗauko shi ya zo karatun boko, ya zo ya gabatar ko speech and prize giving day da za a yi da sauransu, ba shi za a yi haddace Ƙur'ani ko ya fi ƙarfin a yi masa ƙarya a hau mumbari a kansa. Wallahi ya fi ƙarfin haka, wallahi tallahi. Abin da nake so na kai ku gare shi, malaman nan na wannan makaranta na Abdullahi bin Mas'ud sun fa sauke nauyi ga mutanen Daura, sun fa yi muku abin da za su yi muku 'ya'yanku. Ya rage gare ku ku riƙe wannan makaranta, ku taimake ta ta ci gaba, ko ku bari ta rugurguje. Da haka iyaye, ku kai 'ya'yanku makaranta. Irin wannan tabi Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud a nan Daura suna da yawa, sun yi ƙoƙari, suna ta yi, alhamdulillah, ba mu da matsala. Yara suna ta karatu, 'yan mata suna ta hadda. Yanzu wannan duk yara ne 'yan mata, ga su nan duk sun kai manzalin aure, sun haddace Ƙur'ani. To me ake nema gyaran gari sama da wannan? Duk wacce ka ɗauka ka kai ta ka aurar da ita da 60 ɗinta, ka kai ta gidan mijinta, to me ake nema? Ko ba ta da gado, ko ba ta da babban kabet, ko ba ta da center table, ko ba ta da kaza, tana da Ƙur'ani izu 60. Ka auri jari, ka kai jari gidan wani, ka rage jahilai a gari, ka ƙara masu ilimi. Waɗannan matan su ne iyayen 'ya'yan nan garin nan da shekara 30, 20, 40 masu zuwa. Wannan yana nuna cewa lallai Daura akwai alheri a cikinta. Nan da shekaru masu zuwa masu ilimi ne za su zamanto iyayen 'ya'yan. To amma har yanzu abin tausayin, mun shirya mu karɓi wannan ni'imar da Allah ya mana? Mun shirya? Ƙur'anin nan fa an gaya mana a hadisi, kafin manzon Allah ya je garin Madina, Mus'ab ibn Umair ambasadan annabi ne, ya je garin Madina ya buɗe ta da karatun Ƙur'ani. Gida-gida yake zuwa yana cewa: "Aqra alaikumul Qur'an, in karanta muku Ƙur'anin da annabi ya zo da shi." Haka ya ta koya mutane Ƙur'ani, 'yan Madina ya ta koya musu Ƙur'ani, ya ta koya musu Ƙur'ani. Da shi annabi ya zo ya sauka ya tare a garin Madina. Suka yi wa Alƙur'ani hidima, Allah ya musu albarka. Suka yi wa masu ilimi hidima, Allah musu albarka. Wallahi tallahi na sani a nan garin Daura da ƙauyukanmu da garurukanmu da arewa da muke da shi, jihar Katsina gaba ɗaya, jihar Kano gaba ɗaya, jihar Kaduna, jihar Jigawa gaba ɗaya, shekaru 30, 40, 50 da suka wuce, iyayenmu idan suka ji malami mai karantar da Ƙur'ani a ko'ina ke ɗauko shi suke a dawo da shi gari, ya zo ya zauna a gari da sunan cirani, a aura masa yarinya gangariya budurwa, a sama masa gida, a bashi gona yana noma, ya buɗe makaranta ya ta karantar da mutane Alƙur'ani. Ko yau ko gobe ku karanta tarihin shigowar Ƙur'ani garurukanmu, ƙasashenmu na Hausa. Malaman Ƙur'ani aka ɗauko, aka yi musu gata, aka yi musu aure, aka riƙe su a garin, suka ci gaba da karantarwa. Da ba a da kuɗin da za a biya su, sai a tura yaran su je gonarsu su yi musu noma, shine kuɗin makarantar. Amma yau wannan makaranta ta Abdullahi ibn Mas'ud, wannan makaranta ta Ibn Mas'ud, in na gaya muku albashin za ku yi mamaki. Kun san nawa? 5,000 fa. Mutum ya yi wata guda a Najeriya, wata guda ko fiwa wata an ya sha na 5,000 a gidan shi. Wallahi a cikin malaman Ibn Mas'ud akwai wanda 3,000 ake bashi, 3000 naira only. In ban ta makarantar Ƙur'ani ba, wace makaranta ce ake wulaƙanta ta haka a Najeriya? Malami ya yi wata guda A ɗauki naira 5,000 a bashi, shine salarinsa. Anya za mu kai labari? Kwanan siga yau 2,000, 4,000 da ɗari kaza. Kwanan shinkafa dubu da kaza. Buhun wake naira 80,000 da wani abu. Buhun siga kusan 50,000. Buhun shinkafa kusan 50,000. Buhun kaza kusan dubu kaza. Malamin nan watakila yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da kaza, ya zo ya yi wata guda yana koya 'ya'yanku karatu, a wata ku ɗauki naira 5,000 ku bashi. Anya, anya, kun ci masa lokaci. Mai neman kuɗi ya tafi neman kuɗi, mai sana'a ya tafi sana'arsa, mai siyasa ya tafi siyasarsa, mai zuwa gona ya tafi gonar shi. Malamin Islamiyya, abin tausayi, bawan Allah yana riƙe da tsumagiya yana hayya hayya, to abiya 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 abiya, maƙogwaronsa ya bushe. Ya gama a bashi naira 3,000. Amma ba mamaki akwai mai maka shara a gidanka, 25,000 yake ɗauka. Ba mamaki akwai almajirin gidanka, 15,000 yake ɗauka. Ba mamaki akwai mai koyar da lesson a gidanka, chemistry, physics, biology yake koya yara in weekend basis, yana ɗaukan naira 30,000. Wannan mai arha kenan. Billahi azimu akwai lesson teacher da yake ɗaukan kuɗi 100,000 a wata, lesson teacher. Amma yau ga malamin Islamiyya yana karewa da naira 5,000. Jama'ar musulmi, a shirye muke ko za mu yi addinin nan? A shirye muke ko za mu taimaki musuluncin nan? Ni fa wannan maganar da yarinyar nan ta zo ta duk shi ya wargaza min tunani na gaba ɗaya. Wani abin da ni na zo daban zan yi magana a kansa, sai na ga to ai an zo a kama wani abu daban, makarantar ma tana neman ta rugurguje. Yanzu akwai wanda bai shaida da falalan makarantar nan ba a garin Daura? Akwai wanda bai san hidimar da makarantar nan ta yi ba? Amma abin tausayi malam, ga sunan duk 'yan makarantar gaba ɗaya talakawa ne, miskinai ne. Komai kuma yau da ka sani sai da kuɗi. Ko harkar da'awar addini nan, na rantse muku da Allah sai an ba da kuɗi. Kowa ya riƙe kuɗi a aljihunsa, shi yana son kuɗin shi. Kuɗaɗen mu sun ƙare a rigunan mu, kuɗaɗen mu sun ƙare a gina gidajen mu, kuɗaɗen mu sun ƙare a taron siyasan mu, kuɗaɗen mu sun ƙare muna kashe su a gidan biki. Amma kuɗaɗen mu ba a ganin su a makarantun Qur'ani da makarantun Islamiyya. Kun mu ce muna san Allah, kabila ya zo daga kudu ya saya gidajen mai gina makaranta, mu ɗauki nauyin makarantarsa, mu mai da shi miloniya, mu kuma mu kashe namu makarantun. Ina muke so mu je? Fa aina tadhhabun? Ina za ku je? Gabar magana ta uku, wannan Ƙur'anin ko ku riƙe shi, ku masa hidima, ku taimaki makarantunku na Islamiyya, billahi azimu su ne za su kawo muku security da kwanciyar hankali. Jihar Katsina, jihar Katsina, ki shaida, tana cikin jihohin da suke da matsaloli na 'yan ta'adda da rashin security a Najeriya. To daga ga solution, ɗaya daga cikin hanyoyin rage mabarnata da shigo mabarnata gari da 'yan ta'adda gari shine koyar da 'ya'yanmu addini da tarbiyya ta musulunci. Duk yaron da ya haddace Alkur'ani, duk yaron da ya je makarantar Islamiyya, muna kyautata zaton insha Allah baya cikin 'yan ƙwaya, baya cikin barayi, baya cikin 'yan fashi da makami, baya cikin 'yan ta'adda. Za mu iya rantsewa da Allah muna da garanti a cikin 'ya'yan nan, in Allah ya so yadda ba za su tsare hanya su riƙe bindiga ba. Ashe ƙoƙarin mu taimaki irin waɗannan makarantu ya zama larura gare mu. Amma abin mamaki, gwamnati ma bata san da irin wannan makaranta ba, 'yan siyasa ma ba san da ita ba. A ce wai makaranta irin wannan, wai suna da guri ya zama kufai. Kun san kufai? Ginin ƙasa ne irin na da, ya rugurguje. Yanzu yarinyar nan take faɗa, yanzu na kira shugaban makarantar ne yake gaya, ya ce malam haka ne, muna da wuri yanzu a mace, bulo kawai muke buƙata inci 6, wani ya zo ya gina mana aji biyu, aji uku, abu ya gagara. Duk garin Daura gaba ɗaya Duk manyan da suke cikin Daura gaba ɗaya. Ko sai na kira suna ne? Kun san ni bako ne, kun san bako bai da matsala. Da na fasa kwan sai in buga sai Kano.
Wannan filin ma na aro ne.
To kafin nan ɗin ma da muke zaune aro ne, bari mu maza maza mu gama mu tafi. Dan Allah, musulmi, ku nuna bajintar ku akan taimakon Allah. Ha antum ula, ga kunan waɗannan Allah ya ce haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ga kunan ana kiran ku zo ku taimaka wa addinin Allah. Ga kunan ‘yan waɗannan, ku zo ku yi wa Allah aiki. Ga fili, ga mai doki, ga rijiya, ga filin gini, ga wurin aiki, shimfiɗa, kujera da ɗaliban nan za su zauna wallahi ba su da shi, tabarma wallahi ba su da shi. Tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku ciyar saboda Allah. Faminkum man yabkhal, Allah ya ce a cikin ku akwai marowata masu rowa. Allah ya yi gaskiya. Wa man yabkhal, duk wanda yayi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi. Allah ya ce wallahi yayi wa kansa rowa ne. Ka gina, ka gina, ka gina, ka gina, mutuwa idan ta zo ba za ta nemi shawarar ka ba, ɗub sai a ɗauke ka ka tafi. Wani ya zo ya aure matarka, ta gama ta kaba, ya zo ya kwana a ɗakin da kake kwana da matarka, wannan babban gidan da kai ake buɗe wa gate ɗin. Yanzu kuma sai a duba a ga motarka da kake hawa, wani ya aure matarka ya dawo yana hawa motar, ta bashi makullin. Shimfiɗar da kake kwanciya da matarka wani zai zo ya kwanta da shi. Kuma wannan matan ko karamci ba za ta maka ba. Ka mutu wata 6, wata kaza, shekara ɗaya yawa, wani zai zo in neme ta, a gwangwaje, a girgije, a shakata, a shigo da ita gidanka, billahi azimu, a mata guda a ba haka bane ba? Za a ce a daina guda saboda tsohon mijinta mutuwa ya yi? Abin da yake faruwa kenan. Ku tara kuɗi ba ku yi wa Allah aiki ba. Ku faɗi ku mutu, wani ya zo ya auri matarku, matarka kuma ta zo ta sake sabon aure, a yi mata ayyiriri ta shiga, kana can kabari ana maka shagen duka. Yanzu za ka yi ka ɗauki wannan gaskancin? ‘Ya'yanka su zo su rabe, wancan ya ɗauki wancan motar, wannan ya ɗauki wancan gida, su je su auro mata su manta da kai. Malam, yanzu ka san me yake faruwa? Idan mutum ya mutu, wallahi shekara ɗaya an manta kabarinsa. Da an yi damana ruwa ya daki kabarin, ciyawa ta fito, rani ya zo sai a ce an manta kabarin baba. Suna nan suna cin arzikin da ka tafi ka bar musu, amma Allah bai baka iko ba. Shedan ya hana ka ka gina aji ɗaya sadaka jariya, rijiya ɗaya sadaka jariya, filin makaranta ɗaya sadaka jariya, baka iya yi ba. Menene a cikin kuɗi ne da dukiya? Ba dai riga bane, tsumma ce. Ba dai gida bane, za a gina kuma za a fita. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Mai zuhudu ya ce a hankali nan kusa ba nesa ba ka tuna za a ciro ka daga dogon gida, babban gida da ka gina, katon falo, shamfidede shimfidede, bargajeje, kato yalwatacce, gida mai faɗi da babban gate da karnuka da motoci. Za a ciro ka daga ciki, za a sa ka a baitut turab, gidan ƙasa. Ina ne gidan ƙasa? Shine permanent house, kabari. Wannan duniyar is all temporary house, gida ne na temporary. Za a sa ka a binne ka, ba abin da za ka tarar sai abin da ka aikata ka bari.
Da haka iyayen yara, mai taro, mai kobo, mai sisi, ku zama masu kishi, ku nemi 'yan siyasar ku wanda yanzu an ci kasuwar zaɓe an gama ana kan mulki, su zo su taimaki wannan makaranta ta Ibn Mas'ud, a rufa mata asiri don ta zama aya a cikin garin Daura, a agaza mata. Kuma in ba ku taimaki wannan karatu ba, zai iya zuwa ya zube. Kun ga a hankali hankali karatun addini musulmi da kansu ke kashe shi. Yanzu makarantar islamiyya darajar su ƙasa yake mai ya sama, saboda wanda ya tashi kwabansa ba a nan zai kashe ba, a wani wuri zai je kashe. Mun iya bajinta akan biki da nuna alfahari da nuna muna da shi, amma abin da zai taimake mu gobe ba ma tunani akan shi. Ga maƙiya Allah suna faɗa da waɗannan makarantun. Yanzu wani zai zo ya buɗe makaranta, sai ya zo ya sa wa yara karatu tun daga ƙarfe 7 na safe sai 7 ko sai 6 ko 5:30 zai sallame su. Tun daga safiya har yamma abu ɗaya suke yi. Asabar da Ladi sai a ce ai an buɗe lessons, akwai extra lessons da za a rinka karantar da wasu darussa. Hassada suke yi wa makarantun islamiyyu da suke buɗe tahfiz. An ɗebe muku yara sun yi karatu tun daga safiya har zuwa yamma kullum Litinin zuwa Juma'a. Asabar da Ladin da za a kai su makarantar islamiyya su koya, shi ma an buɗe musu lessons. Yaro yana dawowa gida yamma sai a ce ya wanki, yaro yana zuwa sai a ce ya gaji, ba zuwa makaranta ta islamiyya, ba zuwa darasi magariba isha'i a masallatanmu, babu babu babu. Haka yaro zai kwashe shekara 12 da firamare da sakandare ga baki ɗaya. Sai ya shiga jami'a zaka zo ka ce wai ya rinka zuwa masallaci? Sai ya shiga university zaka ce wai ya zo ya addini? Daman baka koya masa addinin ba. Yan mata da alhamdulillah za ga ana ta ƙoƙari ana shiga makarantar islamiyya, ana ta ƙoƙari. Amma yanzu matsalar shine yara 'yan matan da suke zuwa islamiyya su suka fi kaɗan, masu yawo a titi su suka fi yawa. 'Yan rawa, 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan YouTube, 'yan kyalkyali a gari, 'yan yawo a gari. In an zo biki za ka gan su kamar dubu, kai ka ce ba daga garin da aka haife su ba, saboda ba a inganta wurin da za su yi karatun ba. Kar ku bari maƙiya Allah su yi nasara a kanmu, su hana mu karatun Ƙur'ani. Wani bature ya rubutu yake cewa musulmin nan da kuke gani, idan kuna so ku raba su da addininsu sai kun yi da gaske. Wannan wani bature ne ya rubuta, ya ce wannan makarantun islamiyyan da suke yi, wannan da turanci ne na karanta, da wannan ƙur'anin izu 60 da suke haddacewa, hana su haddace ƙur'anin nan, za ku hana su zuwa makarantun nan, to shine za ku iya raba su da addinin musulunci cikin sauƙi. Amma matuƙar ɗan musulmi yana zuwa islamiyya, matuƙar kuna barin musulmi suna haddace alƙur'ani, ya ce to wallahi sun fi ƙarfin ku. Haka wannan bature kirista haka ya fito ya faɗa. Da haka wannan ƙalubale ne, ba ƙaramin ƙalubale gare mu ba. Mu kula fa, mu mai da hankali, mu taimaka, mu agaza. Sannan ina kira ga iyayen yara, akwai makarantu na islamiyya na matan aure, ku yi ƙoƙari ku rinka zuwa. Idan mace ta zauna a gida ba ta da ilimi, ita da tarin kayan wanki fa ba bambanci, ta zama tarkace. Kina haihuwa ba ilimi, kina haihuwa ba karatu, ki wa miji rashin hankali saboda jahilci. Ku je makaranta, akwai makarantun matan aure, ku je ku kai 'ya'yanku, kuma ku je, Allah zai muku albarka. Ku ɗin iyayen yara, kuma ku taimaka wajen taimakon 'ya'yanku da kora su makaranta. In yaro bai je makaranta ba, a yi masa faɗa. Idan mata aure ba ta je makaranta ba, a yi mata faɗa. Daga ƙarshe ina ba wa hukumar makaranta shawara cewa waɗannan yara da suka haddace Alƙur'ani, kar ku sallame su, kar ku sake su. Kamar wata ɗabi'a da ake yi wai yanzu a makarantunmu na islamiyya, wai idan yaro wai ya gama ainihin makarantar islamiyya sai a ce an yi sauka an sallame shi. Yau da yamma kuna zuwa samari na za ku tarar da su a filin ƙwallo. Waɗannan 'yan matan kuwa in kuka ƙyale su wai sun yi hadda sun gama, kun rataya musu hafizatul lil Qur'an, khatimatul Qur'ani, zance za su rinka tafiya.
Duk la'asar za ga ƙofar gidansu ana fakin, da wanda zai zo da keke, da wanda zai zo da kafa, da wanda zai zo da babur, ana zance da ita. Dan lokacin islamiyyar da kuka sallame ta, zance za ta yi, sai a shekara 3 ba a yi auren ba, 4, 5 ma ba a yi ba. Don haka ku riƙe su, ku buɗe musu sabon aji na mahaddata, a nemo gogaggun malamai mahaddata Alƙur'ani su sake sabuwar hadda, a ƙara musu ilimi na addini, a ba su ulumul Qur'an, sannan a ƙara musu wasu azuzuwa na yara ƙanana. Sannan ku rinka ragewa mata su rinka koyar da 'yan uwansu mata. Ajin 'yan mata, sai ku ɗauki waɗannan 'yan matan da suka girma kafin su yi aure, sai ku rinka tura su kuna coaching ɗinsu, abinda ba su gane ba suna koya musu, suna tambayar su jin al'ada suna ba su ansa, suna tambayar su yaya balagar mace yake suna ba su ansa. Amma matuƙar kuka kashe su, ai kuka bar su, kun kashe su, ba za su ci gaba da karatun ba. Daga nan kuma wataƙila wani ma ɗan duniya ne zai zo ya aure ta. Daga ƙarshe, ku ya kamata 'yan matan nan ku sani cewa kuna da tsada, kuna da daraja. Yanzu ba kowane jigari jigari ba ne a Daura zai zo ya tsaya wai ya fake, wai ya zo wai zance, wai hira. Karki yadda yana zuwa ki ce, "Izin ka nawa?" Tambayar farko da zaki bai, "Izin ka nawa?" Ki ga ina eh to ai karatu, eh to ai mu ma dai mun yi mun sauka. Izin ka nawa? Yi bayani kawai. Mai daraja sai mai daraja. Waɗannan matan masu tsada ne a cikin Daura. Da haka duk wani saurayin da yake so ya auri wata yarinya gangariya mai Qur'ani, to wallahi ka shiga islamiyya kai ma. Idan baka da karatun addini, baka da ilimin islamiyya, to sai ka koma gefe ka je ka nemo awon igiya yar uwarka, sai ka je ka aura. Idan kun yi haka kun daraja su. Amma malam, ku ji wa yaran ku tarbiyya, su yi ilimi, su haddace Qur'ani, wai sai ku je ku bari wani mashayi ya aure ta, ko ku je ku bari wani mutumin banza ya aure ta, wani ma wanda zai hana ta zuwa makarantar islamiyyar ya aure ta. Ko musu adalci ba? Ku musu adalci ba. Muna addu'a ga wannan makaranta, Allah sa mata albarka. Ina addu'a ga wannan gari na Daura, Allah sa masa albarka, kuma Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Katsina. Ubangiji Allah ya kare dukkan fitina. Nasihun da muka yi wa iyayen yara, Allah ya sa su ɗauka. Nasihun da muka yi wa manyan gari, Allah ya sa su ɗauka. Allah ya sa baɗi a kira mu, a gayyace mu, a ce, "Malam, ka zo ga wata katafariyar makaranta ta Abdullahi bin Mas'ud." Wani ya yi zuciya ya je wa'azinka ya gina ta hawa 10. Abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuban harshe, ina neman afuwar Allah. Kai kuma mai tsayarwa, da baka tsaye da ni ba ma da zan tsaya. Ka duba wani abu mamaki, yan kallo a inuwa, malami mai wa'azi a tsakar rana. Allah ya sauke, wani abu sai garin Daura. Allah kiyaye. Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Afuwan, afuwan, afuwan malam, muna neman afuwa. Allah ya saka da alkhairi.